Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gata.
Matashin ɗan kokowa nan na jihar Maradi, Aibo Hassan, ya yi wani hatsarin mota jiya inda ya samu kariya a cinya. A cewar magatakardar ƙungiyar 'yan kokowa ta Maradi, Manzo Muhammadu, babban likitan Maradi na kulawa da shi kuma za a yi mishi aiki. Ya kuma ƙara shaida ma al'umma cewa babban likitan nashi ya jaddada cewa insha Allah zai warke a cikin lokaci ƙalilan. Ya ci gaban firar tasa da Muhammad.
Jiya ya fito daga ainihin garinsu Mai Turo domin tafiya wajen abokanansa da suke a Sabon Mashi. A yayin tafiyarsa bisa hanya ya yi haɗari da motarsa, cinyarsa ta jimu. Sannan kai tsaye muka yi ƙoƙarin faɗawa magabata na Dakwaro domin garzaya da shi a babbar asibitin Maradi. Tun jiya duka wani taimakon gaggawa mun bashi. Likitan da ya dube shi ya ce za a yi masa aiki a cikin kwanaki 5 zai koma gida ya ci gaba da jinya. Muna fatan zai warke cikin gaggawa. Aibo zai ci gaba da harkarsa na kokowa. A asibiti ma mun yi amfani da duka abin da ya kamata da sanayya domin yi masa aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maradi Online, barka da warhaka. Kamar da rahotanni ke hitowa daga nan cikin Maradi, kamar da shafin Sifiyar da Maradi suka bayyana cewa zakaran ɗan kokowa Aibo Hassan ya yi hatsarin bisa moto tsakanin ƙauyensu, ake cewa tsakanin garinsu Mai Taro da kuma garin Dakwaro. Matashin ɗan kokowa ya samu hatsari ne lokacin da yake saman babur, inda ya samu kariya a ƙafarsa ta hagu, kamar yadda ɗaya daga cikin danginsa ya bayyana, kamar yadda bayanai ke hitowa. Yau na ranar Laraba 17 ga watan Mai 2023. Shafin jarida da ke bayani a nan fuskar jihar Maradi, Le Sifiyar de Maradi suka.